أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa, insha Allahu a wannan gajeren bidiyo nake so zan ɗan yi magana akan wasu abubuwan da na ga yana ta trending a media dangane da fatawa da Maulana Imam Junaid Abubakar Bauchi ya yi. Sai na ga wato wani wanda ake ce mishi Albadawi ko Alkanawi ne, amma dai Kano dai kan babu Kano, Kanawa dai na haƙiƙa mun san masoya Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Shehu yana cewa kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Don haka Albadawi za mu kira shi, ya sanya a cikin wato fejinsa, na ga ya haɗa da maganan Malam Abulfati, Sheikh Abulfati Thani Attijani, ya kawo a shi Albadawi ɗin ya sa a fejinsa, kuma yana kaman wato abin nan ɗin shi Imam Junaid ɗin da shi Malam Abulfati. Na farko yana cewa shi Imam Junaid ya yi fatawa a bisa jahilci. La ilaha illallah. Wai a bisa jahilci. Abu na farko da nake so in ce shine, tun daga salafiya waɗanda suke da'awan su 'yan izala ne, 'yan izala na farko shine tun daga kan Abdullahi bin Salul kenan, tun daga kan shi har zuwa mafi ƙasƙancinsu na ƙarshe, wato babu wani wanda zai kira da Al'imam Junaid Abubakar Bauchi da jahili. Tun daga Abdullahi bin Salul shine idan izala na farko ko, to ba wanda zai kira ma Junaidu da jahili. Sabila da me? Jahilci ta yi yamma, Imam Junaid ya yi gabar. Ba wanda in dai ka ji mutum ya kira shi da haka, to kawai cikin biyun ɗaya ne, cikin biyun nan kawai ɗaya ne. Ko dai shi ɗin bai san meye ilimi ba, ko kuma hasada da kuma mugunta. Amma ni a gurina dukkanin izala gabaki ɗaya tun daga na farkonsu Abdullahi bin Salul, tun daga shi har izuwa na yanzu, ba wanda ya kai mun Imam Junaid. Ba ma shi ba, ɗalibansa a cikin izala babu wanda ya kai mun su, babu wanda ya kai mun ɗaliban Imam Junaid a cikin izala. Saboda me? Saboda mu alhamdulillahi mun sami dukkanin abin da muke ake so mu samu, saboda an tarbiyyanci ruhinmu akan neman ilimi, kuma ɗariƙar mu ɗariƙatul ilmi ake ce mata. Shehu Ibrahim yana faɗi cikin littafinsa cewa ɗariƙa mahdal fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Don haka ɗariƙa ɗariƙa ce ta ilimi, don haka duk wanda yake cikinta, ban cire ma mutum ɗaya ba, to lallai masani ne, masani ne. A ballantana irin su Imam Junaid. Ya kawo kuma cewa a Malam Abul Fatih Sani, Sheikh Abul Fatih Sani Attijani, cewa wai yana gurin aka yi fatawan amma bai yi magana ba, kuma har ya yi ta'aliki. Na farko abin da zan ce a nan gurin shine, idan har Malam Abul Fatih Sani Attijani yana gurin nan, tambaya da zan yi shine, shin Malam Abul Fatih Sani Attijani idan yana gurin ɗin ya zo kafin a yi tambayan ne ko ya zo bayan tambayar? Baka san wannan ba. Na farko kenan. Na biyu, idan har yana gurin, shin hankalinsa ya kai ga cewa abin da Imam Junaid ya faɗa ɗin wancan maganan ya ɗauka na cewa wacce mijinta ya rasu lalle za ta yi idda, koko ya ɗauko wancan maganan ne cewa wanda suka rabu ne da mijinta ita ba za ta yi idda ba? Yaushe hankalinsa zai kai ya fahimci haka?
Misali, abin da nake nufi shine mai yiwuwa bai kai hankalinsa gurin ya fahimci fatawan da Imam Junaid ya ba. Shi kuma Imam Junaid, wato fahmu su'al nisfu jawab, fahmu su'al nisfu jawab, fahimtar tambaya a rabin amsa ne. Wataƙila mai yiwuwa Imam Junaid bai fahimci tambayar ba ne. To koma dai ya fahimta koma bai fahimta ba, ya zo ya janye, ya ce maganar da ya yi, ya yi ne cikin kuskure. Kuma an san ɗan adam, kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, ji shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗa, ya ce mafi dukkaninku masu kuskure ne. Kaga mu dama har shehunan mu baki ɗaya ba wanda muka taɓa cewa baya kuskure, amma me mun san mahfuzai ne, Allah yana kiyaye su akan laifuffuka, akan isma kenan nake magana. Ba su ba ma'asumai bane, amma mahfuzai ne. Amma kuskure wannan dan adam ne. Annabi ya ce kowane dan adam, dukkanin kunnan masu kuskure ne, kuma amma mafi alherin mai kuskure shine wanda zai tuba. Imam Junaid da yi fatawar nan ya yi ne ba a bisa jahilci ba kamar yadda kai ka faɗa, sai dai kai ne dai saboda jahilci ka zo ka ɗauko maganansa kana yaɗawa cewa jahilci ya yi. Ya yi ne a bisa kuskure, bisa kuskure. Kuma wannan yana ɗaukan kowa da kowa a cikinmu, kuma kai ma kana yi. Kuma abin da zai baka mamaki, na fahimci Albadawi yana bibiyan karatuttukan malamai. A taƙaice wa'innan mutum huɗu da zan ambata. Na farko, Sheikh Prof Ahmad Ibrahim Maqari, yana bin karatuttukan shi bidiƙa. Sa'annan wa'innan jajurtattun matasa da suka tsole ma dukkanin bawahabiya ido, Sheikh Abdul Fatih Thani Attijani, Sheikh Imam Junaid Abubakar Bauchi, Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa. Wa'innan malamai guda uku, to lallai na san kana bibiyan karatunsu bidiƙa. Kuma mu idan muka ce za mu bibiyi karatunka bidiƙa yanda kake bibiyan karatuttukan waɗannan malamai namu, ba fa su ba, mu almajiran almajiransu, ba inda za ka je Albadawi, babu inda za ka je, don mun yi ta ciro jahilcinka kenan. Amma me Prof yana faɗi cewa, Prof Ahmad Ibrahim Maqari yana cewa mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya shagaltar da mu da shi, ya shagaltar da wasu da mu. To in ba mutum ya shagala da mu ba, ya za ka zauna bibiyan kusakurai da abubuwan da mutane? Jira kaɗan kake yi, jira kaɗan kake yi kafan mutum ya zame. Kaga baka da aikin yi kenan. Ya tabbata cewa abin da kake yin nan wato sana'a ce kawai ka ɗauke ta, kana bibiyan. Kasan in ba ka yi magana a kansu ba, ba za ka samu moro-moro ba, wato ba za ka samu wani abin da za ka samu ba, ba za ka fito ka kafa account number ka samu kuɗi ba. Don haka kake yi, sana'a kake yi, business ka ɗauke shi. To in dai haka kake yi, ka ci gaba. Mu Shehu Ibrahim tintini ya ba mu haƙuri akan ku, yana cewa talami zata Shaykh Tijani fasbiru ala kaidi a'da'i madad dahri tunsaru fala darrakum jahlul jahuli wa qawluhu walau badda'u aw fasaqu summa kafaru. Almajirin Shehu Tijani, ku yi haƙuri, ya ce dangane da kaidin abokan gaba. Wallahi wannan kaidi ne. Wai Imam Junaid ya fito ya yi posting kafin ya zo ya yi karatu, wai yana cewa posting ɗin bai isa ba. E, fitowa da ka yi ka nuna, ka yi bidiyo yanda kaza kaza, wasu abubuwa da yake ta faɗa. To a Shehu Ibrahim ya ba mu haƙuri cewa mu ci gaba da haƙuri akan kaidin abokan gaba. Ya ce tsawon zamani mu za mu yi nasara. Mu ko mu muke ta ganin nasara. Naral badla wal faidal azima wa didduna yaral ba'sa wad darra wa sharra wal wazra. To Shehu ya ce ku yi haƙuri a bisa cutar wanda abokan gaba suke muku, ku da ku yi nasara. Ya ce kar jahilcin jahili irin na Albadawi ya dame ku. Mu mun ji Shehu Ibrahim ya mana magana ko mun ɗauka. Jahilcinka kai jahili Albadawi ba zai dame mu ba. Ko da kuwa ka ce mana fasikai, kun ce mana fasikai, ko da kun ce mana yan bidiya, ko da kun ce mana kafirai, duk gashi nan kuna ta faɗa. To abin da nake son faɗi a nan gurin shine Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da Imam Junaid Sun wuce tunaninka. So kake su fito su yi magana, su yi maka kamar raddi, sai kuma ka sake samun abin faɗi. To la, alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru, alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru. Shehu Ibrahim yana cewa Shehu Ibrahim yana cewa limaglul kilabi darira. Menene baitin nan? Shehu yana cewa kada ka ji tsoron wato karan da yake ɗaure, wai yana haushi ma rana. Shin wannan ranan wai za ta ji tsoron karen nan da yake mata haushi? Ba za ta ji ba. To haka ne, kai kana nan kana haushin ka ne, su ba su ma san kana yi ba. Shi tunanin shi wai maganan da ya fito yayi ko karatun da ya fito yayi shine Shehu Abul Fati ya ji, ko kuma shine Imam Junaid ya ji, ya dawo ya ce kuskure ne. A ba su ma san kana yi ba, wallahi wallahi ba su ma san kana yi ba, Albadawi. Don haka kiran da za mu yi maka, inda ka ci gaba da neman kuɗinka, ka ci gaba da neman kuɗinka. Wa'innan malaman sun wuce saninka, sun wuce tunaninka, ba za su zauna suna sauraron ka ba. Don haka wannan kira ne da babban murya. Idan muka ce za mu fara bibiyan karatunka, to Albadawi, ba za ka sake yin karatu ba. Sabila da me? Da mu fitar da jahilcin da kake yi a cikin karatuttuka bidiqqa. To amma me? Allah ya shagaltar da mu da ambatan shi da salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu mai da kanmu baya ba. Don haka wannan shine kawai saƙon mu a taƙaice. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رب البرية، صليا على سيد الأكوان ورحمة تنفسي محمدنا والفاتح المتحقق العلي لما أغلقت والمتلمس وخاتم الصلاة سبق ولو نازل الحق بالحق مقبسي وهدي إلى خير الصراط صراط المستقيم من نهج غير مدلس ما لها حق القدر قدر نبينا ومقداره العالي العظيم التأسسي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.